Turƙashi, rikici ya ɓarke tsakanin Mai Bakin Kiss da Dr. Usaini Kano. Hassadar Gfresh ta fito fili a kan Fela. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu ne fa za ku ji cewa rikici ya ɓarke bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke trending. Na wannan shahararriyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Khadija Mai Bakin Kiss, inda ta fito take ƙalubalantar wannan shahararren malamin nan, wato Dr. Usaini Kano, bayan da Dr. Usaini Kano fa ya fito yake magana a lokacin da Allah ya karɓi ran Malam na Ta'ala, inda da yake magana akan cewar fa duk gaba ɗaya 'yan Kano ɗin nan da 'yan masana'antar TikTok dukansu fa mugayen 'yan wuta ne. To akan hakan ne da ita Khadija Mai Bakin Kiss ta fito take ƙalubalantarsa, inda take magana akan cewar fa tunda ba shi yake sa mutum a aljanna ba, sannan kuma ba shi yake ba da wuta ba, bai kamata fa ya fito yana irin wannan ba. To akan hakan ne dai yau ya fito da zazzafin sa, ko kuma dai in ce ya fito ya mayar da zazzafin martani. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Dr. Hussein, wallahi duk ran da na mutu ka kafe ni, sai na ci uwarka wallahi, sai na ci uwar babanka wallahi, saboda daga mutuwan malam da ta'ala ba kafe wadda baka yi mai ba da cin zarafi, ko yan TikTok ko yan fim, duk wanda ya mutu ƙoƙari kake ka ci zarafin shi, ka kula shi. Dr. Hussein, duk ran da aka ce maka na mutu ka kafe ni, in ba yana ci uwar babanka ba, Allah ya tsine mu.
To da farko dai da Allah ku yi haƙuri da abin da za ku ji, musamman masoyana da masu ganin ƙimata. Kun san ita tsarin da'awa kowane zamani da irin yanayin al'ummarsu da kuma yanayin irin da'awar da ya dace a yi musu. Wasu daga cikin 'yan uwa suna cewa dan Allah ta zazzage kakka kula ta, wannan karyan bata kai ba. Ku gane wani abu, shi tsarin da'awa ya sha bamban da tsarin rayuwa ta al'umma. Ba lallai sai mate ɗinka ba ko mutum mai kima da daraja ba kake magana a kan shi ba. Ku fahimci wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa daraja da kima. Amma tare da haka za ku gani makaskantan al'umma ma yana musu da'awa, amma haka su zage shi su ci mutuncinsa. Ba lallai sai mate ɗinka ba, ku gane wannan a rayuwa. Da haka ya ke wannan mai bakin jaɓa da wannan tulelin cikin naki kaman kwaɗo. Yanzu a haka har kike tunanin wannan magunguna da kike saidawa za ki burge mutane? Yanzu duk mace mai hankali mai kamun kai in ta kalle da kyau koma kamar kwaɗuwa, menene abin sha'awa da za ta siya wannan ƙazamin maganin naki da ƙazamin jiki? Kina wani tutturo ƙirji, insha Allahu, insha Allahu sai kansa ta kama wannan maman naki. Duk sai an yanke su insha Allahu. Kuma inda za ka gane cewa ma karuwan maza, dan mazan ma fa akwai karuwai. In ba karuwan namiji ba, waye zai je ya zina da wannan ƙazamar kuma ya ɗau kuɗi ya bata? Wallahi ni a yanayin ƙyanƙyami na wannan ka kalle ta, masifar ɗoyi za ta yi da ƙarnin janaba. Wai amma a haka za ka samu wani ƙazamin namiji wai ya kalli wannan. To ai ni a ƙyanƙyami na in na kalli bakin wannan, ka dube ta gani. Bakin jaɓa a haka wai har a samu wani namiji saboda ballagazanci da zubarwa da jinsin maza kima, ko ku zo kuna zina da irin wannan ƙazaman. Ai wallahi ko ita kaɗai ta rage a duniya mace, da in auri ma irin wannan, da in auri irin wannan, na rantse da Allah gwanda in yi azdan gaba na ya guntule ya faɗi. Shi ya fi min alkhairi. Duk namiji mai tsafta wallahi ko zina yayi da wannan karyen sai ya sa haifo ya wanke al'aurarsa, ya wanke gabansa saboda najasan da ke jikin wannan. Ya za a yi ɗan banzan wari ma ya baka ma haka ji sha'awa. Amma yanzu ku duba ku gani da tulelen cikinta kamar kwaɗo ya haɗe da ƙirjin gabaki ɗaya, wanda muna roƙon insha Allahu in dai bata tuba ba, insha Allahu in dai bata tuba ba sai kansa ta kama su. Kuma ku rubuta ku ajiye, insha Allahu sai kin gane kusancin mu da Allah. Duk iskancin ki wallahi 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 in dai muka tsaya da addu'a akan ki sai Allah ya kawo ƙarshen ki. Yanzu wannan iyayenta sun rasu ne? Za a ce iyayenta ba sa ganin abubuwan da take? Da sunan tallan magani, alfasha. Duk wata mace da za ta fito kaga tana wai ga maganin ƙarfin maza, ko tana nuna wai gaban ka ya tashi, ko kuma a'a ƙirjin ki ya ci ko waye gaban ki ya matse, wallahi karuwa ce. Duk mutuncin ta mace in dai tana irin wannan in public a social media, asali mace ɗabi'ar ta kunya ce. To in dai ga mace tana wannan, ko wace ce, ko hijabi take sawa, karuwa ce. Ballantana wannan kasiyatun ariyatun da Annabi ya riga ya ba mu labari. Wallahi ba su shiga aljanna ba suka mutu haka. Laifi kan laifi.
Maza, me yasa kuke zuba mana da kima ne? To don haka ga wani takaitaccen wato ƙalubale da zan tura miki. Ni na ce wallahi, wallahi, wallahi har sau uku. A matsayina na matashi ne, ban taɓa aure ba kuma ban taɓa zina ba. Ina so ke ma ki fito ki rantse da Allah ki ce baki taɓa zina ba. In dai kika yi wannan, ni kuma na yi alƙawari har duniya ta tashi ba zan ƙara magana a kanki ba. Wani zai ce a'a, su ba su san girman Allah ba, karuwa ne. Eh, amma shi Allahn ai yana madakata kuma zai azabta kowanne irin mutum ne. Waɗanda suka san girman Allah ai su za su yi amfani da abu. Ba ma ke ba, ga dukkanin wata karuwa da nake mata nasiha, na ce karuwai ne ku, kuma kun san 'ya'ya maza ba ku iya kame kanku da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya lamunce min abin da ke tsakanin cinyoyinsa guda biyu da laɓansa guda biyu ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce zai lamunce masa shiga aljanna. Saboda me? Saboda na farko ga jahilci, ga ƙauyanci, ga rashin wadatar zuciya, ga rashin tsoron Allah, alamomi na taɓewa da garanci. Wallahi, wallahi ki sani, daga yau ina miki kashedi. Duk haukanki, kin ga na farko ban shiga wani maganan ki ba ko a'a magana ne daban, amma kika fito kina zagi na saboda account ɗinki sabo ne, kina da followers 50,000 yanzu ko kike so ki taɓa Dr. Hussaini. To ina miki kashedi. Lalle lalle daga yau.
Barkanmu da dawowa. Labari na gaba a halin yanzu shine hasadar G-Fresh ta fito fili a kan Fela. Bayan ɓullar wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu shi ne ke trending, na wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato G-Fresh Kano State Material, inda aka hangi wani rubutu na wani ɗan comment section inda ya fito yake koɗa G-Fresh Kano State Material, inda dai shi ɗan comment section ɗin yake magana akan cewar fa G-Fresh Kano State Material yana samun likes da kuma coins a live video tamkar Fela a ƙasar kudu, inda dai yake magana akan cewar ai shi ma ya fi Fela, domin ko fa shi ne Felan ƙasar arewacin Najeriya. Masu sauraron mu, ba zan dai cika ku da surutu ba, ga dai faifan bidiyon ku gane idan ku. Amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.
Young Boy ya ce wai dama na faɗa G-Fresh kawai ake wa gifts a live a TikTok kamar Fela. Can kuma wani ya ce wai G-Fresh, Allah ya sa ka zama international, Allah ya sa ka zama international. Ni da menene? Ni da menene? Wai masu faɗan wannan international international ɗin, umarin uwar international ɗin, wai menene international? In zan tambaye ku, what menene international? Eh, an gaya muku turanci wai shi ne international? Dukkan my gifters ina ga baki ɗaya daga wanda suke Paris, Canada, US, majority. Amma still, wai ni saboda ina yaren Hausa, kuna son ku dinga kaskantar da yaren Hausa ko? Wato ni ba international bane ko? To wannan ƙalubale na Hausawanmu ne, na shugabannin Hausawanmu ne, sarakunan Hausa. Saboda yanzu duk wani yaro wai da zai taso, wai kan wai sai ake ce masa, a'a, ai in kai Hausa zaka zama local, ba za ka kai ko ina ba, kai ƙoƙari ka zama international. Wato mutum ya zo yana broken English shine international ko shine international? To bari in gaya muku, babu wani fi ni ba. Abinda Fela ya fi ni, kai ku saurara, Yarabawa da Hausawa wai su suka fi yawa a duniya ne? Da Yarabawa da Hausawa, da tsakanin Yarabawa da Hausawa su waye suka fi kuɗi? Su waye suka fi yawan masu kuɗi? Yarabawa gaba ɗaya a duniya ƙwaya nawa ne? Yarabawa ne suke supporting Fela. Yarabawa ne suka kuke cewa international. Me international? In ban da TikTok account baya zama, billahi lazi da account da followers idan sun in ba su kai miliyan 10 ba, yanzu kaɗan ne ya rage. Yanzu shi ma Fela za su iya mai banning, inda TikTok ne ba abin da ya dame su. Bari in gaya muku, laifi kaɗan zai a mai banning. So wannan maganar da nake gaya muku ko, ba wai ni ba local bane, kuma yaren Hausa ba local bane. Yaren Hausa is an international. Larabawa na da celebrity su, Faransawa na da celebrity su, su ma international ne. Sannan mu ma Hausawa, wai tsaya Allah, wai kuna cewa, let's talk about, okay, ku tunaninku mutum ya zo ya fito kan stage yana rap yana waƙa shine kawai international? To mutum nawa ne suke a garin Kano wanda suka fi waɗanda suka hau stage a London? Akwai kuɗi ne ake biya. Kuna ji na? Kuɗi ne ake biya. An kana so kai performance, Kamar a London, a wannan arena din ban manya-manya a US, kuɗi ake biya. In za ka yi collabo yau da kowane ne za ka yi, kuɗi ake biya. That does not make wai ni kawai wai dan ina yaren Hausa wai ni ba international bane. To su waye the international din? Kuma ku saurari babban project da nake yin, da muke aikin sa yanzu ni da Ali Jita, wanda da kuɗi na na ɗauki nauyin wannan project din. Ba na son ko sisin Ali Jita, album ne guda. So waɗanda suke yaƙi da yaren Hausa, ni ba zan yadda ba. Yawwa, saboda ba da abin da ya kai yaren Hausa a duniyan nan. Yawwa, saboda haka ƙalubale gare ku, ku kuma sarakunan Hausawa, ƙalubale gare ku. Tunda duk yaron da ya taso yanzu ya ga an ce masa, "Ai Allah, eh, zan kana so ka tafi international." Su wanda suke cewa ma international ba su ma san meye ma international din ba. International yanzu I have my fan base in the United States, wanda project din da nake ni da Ali Jita, su majority sun bani kuɗaɗe masu kyau ma wanda zan ɗauki nauyin movement ina. Bari in gaya muku, shut the fuck up.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda Khadija Mai Bakin Kiss ta ɓallo ruwa, inda ta je take yi wa Dr. Usaini Kano gyara bisa Dr. Usaini Kano wasu kalamai da ya yi akan 'yan masana'antar TikTok da na Kannywood, inda dai mai gaba ɗaya, ko kuma dai in ce Dr. Usaini Kano ya yi mai gaba ɗaya, inda ya laƙana wa 'yan masana'antar TikTok da na Kannywood cewar dukansu 'yan wuta ne. Domin kuwa fa duk wani wanda ya san fa ɗan masana'antar TikTok ne ko kuma na Kannywood, to fa tabbas ya taɓa yin abu ba daidai ba. To akan haka ne dai ita Khadija Mai Bakin Kiss ta fito take ƙalubalantarsa. To akan haka ne dai yau ya fito ya saki wani zazzafan bidiyo a shafinsa na sada zumunta, inda yake magana akan cewar fa da izinin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai an yanke wa Khadija Mai Bakin Kiss mamanta. Sannan kun ga yadda hasadar Gfresh ta fito fili akan Fela, inda dai wani ɗan comment section ya fito yake ta koɗa Gfresh Kano State Material, inda dai ake magana akan cewar fa Gfresh yana samun coins da kuma likes a cikin live video, inda dai ake haɗa shi da Fela, inda Gfresh fa ya fito yake magana akan cewar shi ai ya fi ma Fela. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku akan wannan labaru da muka kawo muku? Ku faɗa mana su a comment section, amma da Allah kafin nan ku danna mana subscribe.